Assalamu alaikum. Idan wannan ne zuwanki na farko ko zuwanka na farko, ku danna mana subscribe, sannan ku yi mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Sahura sha'awarta nake kashi na uku. Tun yammaci suke ɗakin, ba su buƙaci komai ba domin babu abin da ba su nema ba kafin su shiga. Shi ma man ɗin da tasa yarinyar, Zubi sunanta da take amsawa. Don haka waɗannan 'yan mata suke shiga su suka shigar musu da abinci. Misalin ƙarfe 11:45 na rana, Salim ya tuna da ba a gida yake ba, kuma ya zarta lokacin da ya saba komawa gida. Bai wuce bai wani tada hankalinsa ba, domin ya san abbansu baya gari, shi kaɗai yake shaƙatawarsa, kuma shi kaɗai yake shakkarsa. Ya miƙe ya fara shirin tafiya gida. Man ya ce, "My guy, kai ka kwanta a nan man. Ga babies nan." Rebecca ce ta miƙe tsaye tare da rungumar shi ta baya tana cewa, "Haba dear, yanzu tafiya za ka yi ka bar ni? I am really need you at this moment. Please stay with me. I love you." Ta juyo da fuskar ta yi masa irin kiss ɗin nan. Gaba ɗaya jikin Salim ya yi sanyi. Yarinyar ta kashe masa zuciya. Wasu ya fara a zuciyarsa, shin ya tsaya su kwana tare ko kuma dai ya dawo gida abinsa. A ƙarshe wata zuciyar ta ce masa, ka daina komawa gida tunda wannan shine karon farko. Idan ka yi gajere sai ka rasa damar yin yawon ma gaba ɗaya. Yayin da ya gamsu da wannan shawarar da zuciyarsa ta bashi, sai ya ce da bebin tasa, "Ki yi haƙuri sweetie na, tomorrow insha Allah zan zo. Yanzu idan na kwana a nan hankalin mom zai tashi." Yana faɗar haka ya saka rigarsa ya fice. A ranar dai Salim bai dawo gida ba sai bayan ƙarfe 12 na rana na dare. Yana shigowa ya raba ya shige ɗakinsa. Faruk da ke harabar gida yana karatun Alƙur'ani kallonsa kawai yayi, bai ce masa komai ba. Sai ya tashi ya rufe gate ɗin gidan, ya koma ya ci gaba da karatunsa. Daga bisani kuma ya tashi ya fara sallar nafilar dare da dama ya saba haka kullum. Idan ya gama karatun Ƙur'ani sai ya rufe gate. Bayan ya yi sallolin nafila kuma sai ya shige ɗakinsa. Shigar Salim ɗaki ke da wuya sai ya zaro wata kwalbar magani mai kama da maganin tari irin nan. Ya ɓalle murfin ya ɗaga ya kai bakinsa, ya kwankwaɗi kusan rabin kwalbar, ya maida murfin ya rufe. Nan ya cire rigarsa da wandonsa ya bar singlet da shorts. Sai ya faɗa kan gado, nan take barci ya yi awon gaba da shi. Washe gari da safe, kowa ya tashi, lokacin breakfast ya yi. Umma da kanta ta haɗa abincin breakfast ɗin, ta shirya komai. Sai ta ce, "Wai ina Salim ne? Har yanzu bai tashi ba ne? Hafsat, je ki tashi, je ki tada shi haka." Ɗakin su Hafsat ta nufa, ta ƙwanƙwasa ƙofa shiru, bai amsa ba. Ta sake ƙwanƙwasawa shiru dai ta ji. Sai ta kira sunansa, "Yaya Salim, ka tashi." Shirun dai ta sake ji, komawa ta yi ta ce, "Umma, ya ƙi tashi," ta faɗa cikin shagwaɓa. Umma da kanta ta nufi ɗakin. Ita ma ƙwanƙwasawar ta fara yi, bai amsa ba bare ya buɗe. Tura ƙofar ta yi, ƙofa ta buɗe, da yake ya manta bai kulle ba. Tana shiga ta iske shi warwas a kan gado. Sai sharar barcinsa yake kamar wanda bai fi awa ɗaya da kwanciya ba. Kiran sunansa ta yi, "Salim, Salim, tashi mana, gari ya waye," amma ina, ko motsi bai yi ba. Ko motsi bai yi ba, barantana ya san ana kiransa. Kama hannunsa ta yi ta girgiza sannan ta juye ta haɗe ta miƙe da shi, ta miƙar da shi tsaye. "Kai, don Allah ka tashi haka, gari ya waye tuntuni. Ka tashi ka yi sallah ka zo ka yi breakfast." Nan ya yunƙura da idonsa da ƙyar suke buɗewa. Juyowa da Umma za ta yi ƙafar ta idonta kan ya kai kwalbar syrup ɗin nan. "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un," ta faɗa daidai lokacin da ta dafe ƙirjinta. Fuskar ta sauya lokaci guda sannan ta ci gaba da cewa, "Salim, abin da ake faɗa min a kanka ashe gaskiya ne? Yanzu rayuwar da ka jefa kanka kenan? Shan mugayen ƙwayoyi, mai ya haɗa ka da waɗannan maganin?" "Haba Umma, don Allah, me yasa kike faɗar haka? Wai me nake yi ne? Wallahi kawai Yaya Faruk ne ya sa min ido.
Yau ne fa kawai na sha wannan maganin saboda na gaji, ina son in yi barci sosai. Umma ta ce, gajiyar uban me ka yi? Aiki me kake yi da zaka ce ka gaji? Me ka nema a gidan nan ka rasa? To ka saurare ni sosai. Wallahi wannan zuwan da abban naku yayi bayan Faruk ya faɗa masa duk rashin mutuncin da kake, cewa yayi zai kai ka a sa ka a mari. Ni ce na bashi haƙuri, amma wallahi muddin ka sake komawa wannan shaye-shayen zan cire hannuna daga maganar ka. Zan ƙyale shi ya yi maka duk irin hukuncin da ya ga dama. Babu ruwana da kai. Umma, ki yi haƙuri. Shikenan, na daina. Ba zan sake ba. Umma ta ce, to shikenan, ka tashi ka je ka yi sallah. Ka zo ka yi breakfast, ga abinci can a kan tebur. Bayan kwanaki 2 kenan da kaiwa Baba Abu ƙorafin Umma, sai ta shirya tun safe ta wa gidan tsinke domin ta zo ta ji ba'asin da ya sa Umma take abubuwan da ba su kamata ba. Misalin ƙarfe 10 na safe ta iso gidan. Kai tsaye ta shiga ta yi sallama. Sahura ce a tsakar gidan tana wanke-wanke. Ta ajiye da sauri ta miƙe cikin fara'a da murna ta tarbi Baba Abu. Sannu da zuwa, Baba. Baba Abu da fara'ar ta ita ma ta amsa wa Sahura, yauwa Sahura, sannu da ƙoƙari. Ina mutanen gidan? Sahura ta ce, suna falo, ki ƙarasa. Kafin ta gama rufe bakinta tuni Hafsat ta jiyo muryar Baba Abu. A guje ta fito daga falon ta zo ta rungume Baba Abu tana faɗin, oyoyo oyoyo. Ta ja ta suka yi falo. Umma ce zaune a kan kujera. Miƙewa ta yi tsaye tana tarbi Baba Abu. Wani mamaki da tunanin Umma ta tafi na ɗan wani ƙanƙanin lokaci dangane da zuwan mahaifiyar tata a irin wannan lokaci haka. Anya lafiya kuwa? To me ke faruwa kuma Baba da safe haka? Ba ma za ta aiko Haifa ba a kanta. Wannan tunani da kuma yadda Baba Abu ta sauya fuska daidai lokacin da suka haɗa ido ya sa ta ɗan sha jinin jikinta, amma sai ta kanne kawai ta ce, sannu da zuwa, da safe haka kike tafe, in ce dai ko lafiya? Baba Abu bata ba wa Umma amsa ba, sai ta zauna bisa kujera. Ita ma Umma kan kujerar ta koma ta zauna tare da umartar Hafsat da ta kawo wa Baba Abu ruwa da lemu. Ta kuma zuba mata abinci. Nan take Hafsat ta miƙe ta nufi kicin. Kafin Hafsat ta dawo, Umma ta zame daga kan kujera tare da risinawa ta gaida Baba cikin ladabi da girmamawa. Ina kwana, ina gajiya, ya kuke, ya mutanen gida? Baba Abu wacce ta ɗan haɗe rai ta amsa mata, lafiya lau. Umma ta ci gaba da cewa, yaya sahu kuma kin fama da ƙafa, ai da kin aiko Halifa ma. In ce dai lafiya ko? Baba Abu ta ce, ai saƙon ya fi ƙarfin aike. Komawar Hafsat daga kicin ta katse Baba Abu martanin da ta fara mayarwa. Farantai biyu ne a ciccike da kayan abinci da kayan kuma kayan ruwa da lemu. Ta aje a gaban Baba Abu ta ce, ‘'yar tsohuwa, ga abinci nan ki ci ki ƙoshi ki ji, kin ji, na san kin yi tafiya, ki huta. Wata harara Umma ta aika mata wacce ta katse mata tsokanar da take wa kakar tata. Sai ta miƙe ta nufi ɗakin su. Falo ya yi shiru na wasu 'yan daƙiƙu kafin daga bisani Baba Abu ta ce, Saratu, me yasa har kullum ke ba za ki girma ba ne? A ce har kawo yanzu baki san Annabi ya faku ba? Ba za ki iya magana, ba za ki iya magance matsala ba idan ta taso miki, ko kuma in ce ma ke da kanki kike ƙirƙiro wa kanki matsala? Ke da kanki ƙirƙiro wa kanki matsala. Baba, to me kuma aka ce na yi yanzu? Wani abin ne ya faru kuma? Wallahi mutane dai ba sa kyautawa. Gulma da munafurci sun yi yawa. Wanda ya ce miki na yi wani abu? Baba Abu ranta a ɓace ta ce, Saratu, ina guje miki fushin Ubangiji. Fi sabilillahi idan baki sauya halinki ba da mu'amalarki ba akan yaran nan, zaki halaka kanki. Faruk ya kai min ƙorafinki. Kin daina masa magana, kuma idan ya gaishe ki baki amsawa, akan ya nusar da ke wani kuskure da ke aikatawa bisa amanar marainiyar Allah nan. Shin yanzu ba abin ki yi farin ciki ba ne tare da godewa Allah da ya baki yaro nutsatstse wanda zai ga idan abin da bai dace ba ya nusar da ke, amma saboda sakarci sai ki ɗora wa yaro karan tsana? To ina so ki saurare ni sosai da kunnen basira, kar in ji kar in sake gani. Yaron nan yana da kyakkyawan hali, ki haɗa kai da shi. Hatta Salim da ke rashin jin nan, da kin ba wa Faruk dama da goyon baya da ya ladabtar da shi don uban shi, tunda ba shi ya haifi kansa ba. Sannan kuma dangane da ita Sahura, daga yau ɗin nan, ke daga yanzu ma ina so ki ɗauke ta tamkar ke kika tsugunna kika haife ta. Duk abin da zaki so wa Hafsat, to ki so wa Sahura shi fiye da Hafsatu. Haka zalika duk wani abu da ke gudun ya samu Hafsatu, to ki korewa Sahura shi.
Da dukkan ƙarfinki da iyawarki. Bana son na sake jin wani abin cutarwa ya sake taɓa wannan yarinyar. Ki haɗa kansu gaba ɗaya. Allah ya shirya miki da su. Allah ya miki albarka. Umma wacce kanta yake ƙasa tun lokacin da Baba ta fara faɗa, sai yanzu ta ɗago kai tare da sakin ajiyar zuciya, sannan ta ce, "Shikenan Baba, na ji kuma insha Allahu zan kiyaye. Ki ci abincin kada ya yi sanyi. Ki je ki yi haƙuri, hakan ba za ta sake faruwa ba, na gode." Baba Abu ta ɗan yatsuna abincin sama-sama ta sha ruwa, suka ɗan taɓa wata 'yar hira daban sai misalin ƙarfe 12 na rana sannan ta yi shirin komawa. Umma ta yi mata rakiya har bakin titi, tare mata abin sahu ta yi, ta biya shi har gida ya kawo ta. To bayan sati ɗaya da kenan da komawa hutun zangon karatu na farko, Faruk ya yi shirin ya ɗauki Sahura, kai tsaye ya nufi makarantar da Hafsat take zuwa, wato Nusaiba Academy. Police ɗin principal ya nufa kai tsaye, da yake dama shi ke zuwa ya biya wa su Hafsat school fees a duk lokacin da buƙatar biyan kuɗin ta taso. Bayan sun gaisa da principal ɗin, Faruk ya ce, "Ranka ya daɗe, sabuwar ɗaliba ce na kawo maka." Principal ya kalli Sahura ya ce, "Ya sunanki?" "Sunana Sahura," ta faɗa tare da sunkuyar da kai. Faruk ya karɓe zancen da cewa ta yi primary school a garinsu kafin wani ibtila'i ya rutsa da ƙauyensu, wanda ya yi sanadiyyar mutuwar iyayenta. "'Yar ƙanwar mahaifina ce." Allah sarki, Allahu akbar, Allah ya musu rahama, Allah ya shafe kurakuransu. Ashe marainiya ce. Principal ya faɗa yana mai nuna tausayi ga Sahura. "Ranka ya daɗe, to yanzu wani class ne zai fi dacewa da ita?" Faruk ya tambaya. "Well, how old are you?" Principal ya faɗa tare da dubanta. Ta ce, "I think she's 15 years old." Faruk ya bashi amsa. "Ok, za a yi mata gwajin mu ga yanayin performance ɗinta, is if she good, well place SS1." Faruk ya ce, "To ba matsala ranka ya daɗe." Principal ya faɗa masa duk abubuwan da ke buƙata gaba ɗaya har kuɗin uniform. Ya biya, suka yi sallama suka nufi gida. Monday. Safiyar ranar Litinin ɗin farko bayan kai Sahura makaranta, ƙarfe 7. Sahura ta gama shiri, ta saka uniform ɗin makaranta ya hau jikinta sosai. Gwanin sha'awa, tamkar dama can ɗaliba ce a makarantar. Misalin ƙarfe 7:30 sun gama breakfast. Umma sai hararar Sahura take, ita kuwa ko a jikinta, domin idan da sabo kam to ita ai ta saba. Dan harara ma ƙaramin abu ne. To sai dai da alamu Sahura ta ɗan fara samun sauƙi tun bayan zuwan Baba Abu, domin yanzu haka ma Umma ke yin girki, amma 'yan ƙananan aikace-aikacen gidan wannan takan yi su, duk da cewar Umma ta yi zuciya ta daina saka ta, amma ita kuwa takan yi abin da ta ga ya dace tunda dama ta saba. Faruk da kansa ya tusa su gaba da Sahura da Hafsat tiryan-tiryan har ya zuwa makaranta. Hafsat ta wuce ajin su yayin da Faruk da Sahura suka wuce ofis ɗin principal a karo na biyu domin a bawa Sahura aji. Sallama yayi suka shiga, Faruk ya zauna akan kujera. Ita kuwa Sahura durƙusawa ta yi akan gwiwowinta. Ta gaida principal ɗin, shi ma Faruk ya miƙa masa hannu yayi suka musabaha. Nan principal ɗin yayi wa Sahura wasu 'yan tambayoyi tare da bata wani ɗan gajeren rubutu ya ce ta karanta masa. Ba ɓata lokaci ta karɓa. Ta gyara zama ta fara karantawa daki-daki har ƙarshe. Faruk da ke zaune yana saurare, mamaki ne ya kama shi yadda ya ji yarinyar sai zuba karatu take kamar saukar ruwan sama. Ni ma Sadiq da mamaki ya kama ni haɗi da jin ƙaunar Sahura ta yi zuryan ƙalbina. Tana gamawa ta miƙa wa principal takardar cikin natsuwa da ladabi. Shi ma ɗin mamaki ne ya kama shi ta maimaye shi. A ce masa primary school kawai ta yi kuma ta daɗe da gama primary school ɗin, sannan uwa uba ma makarantar ƙauye ce, amma kuma gashi tana da karatu tamkar wacce take SS1 ko SS2. Kai, ko da ma SS3 ɗin ce, ba kowacce yarinya bace za ta iya karatu kamar haka. Babu shakka tana da ƙoƙari sosai, tubarakallah, masha Allah. Nan take principal ya ɗauko admission register ya rubuta sunan Sahura, sannan ya rubuta sunan ajin wata 'Yar takarda. Ya kira manajansa ya ce a kai ta SS1A. Sannan ya juyo ga Faruk ya ce, "Yarinyar tana da ƙoƙari, zai fi kyau kawai ta fara daga senior secondary school, ba sai ta yi junior ba. Ka dai ji yadda ta karanta wannan message ɗin. Ba kowace ɗaliba ba ce SS1 za ta iya yin yadda ta yi yanzu." Faruk ya ce, "To shikenan, babu matsala ranka ya daɗe, duk yadda ka ce haka za a yi." Ya yi masa godiya tare da yi masa sallama ya baro Sahura a makaranta. Break time. Misalin ƙarfe 10 na safe, timekeeper ya kaɗa ƙararrawa alamar lokacin break ya yi. Dukkan ɗalibai sun fito domin yin break da wasanni. Hafsat na fitowa ta fara dube-duben ajujuwa ko za ta ga Sahura. Ga tsammaninta JS1 za a kai Sahura, don haka ɓangaren JS1 ɗin ta nufa. Ta kewaye ajujuwan kaf bata ga Sahura ba, sai ta dawo ajinsu domin ta ɗauki kuɗin breakfast ɗinta. Tana zuwa dab da SS1A sai ta hangi Sahura zaune a kan desk tana kwafar rubutu. Kanta ne yayi wani irin ƙullewa yayin da wani baƙin ciki haɗe da baƙin ciki suka turnuƙe mata zuciya. Idonta ya rufe har tuntuɓe ta yi garin shiga ajin, kai tsaye ta nufi daidai inda Sahura take zaune. Tsayawa ta yi cak a kanta ta kasa magana. Sahura ce ta yi mata magana da cewa, "Ashe kin san ajin da aka kawo ni?" Murmushin yaƙe kawai ta yi tare da cewa, "A'a, kawai dai na fita ne na duba ki sai na ganki a nan. Yaya Faruk ne ya ce a saka ki a wannan ajin ko?" Sahura kai kawai ta girgiza mata alamar a'a. Ta ci gaba da karatunta. "To ke ce kika zaɓi wannan ajin?" Hafsat ta sake tambayar ta, yayin da Sahura ta ɗan dakata da kwafar rubutun ta ce, "A'a, ba ni bace na zaɓa, principal ɗin ne ya ce a kawo ni nan." Kai Hafsat ta girgiza haɗe da taɓe baki sannan ta ce, "Ai shikenan." Nan ta zauna ta jira 'yar uwar tata har ta gama rubutun suka fito tare zuwa wajen da ake break da kuma wasanni. Hafsat ta haɗu da ƙawayenta ta gabatar da Sahura a wajensu, sun yi farin ciki sosai, sun karɓi Sahura hannu biyu-biyu da sakin fuska. Su biyar ne ƙawayen Hafsat har ita kanta, wato Nusaiba ana ce mata Nusi. Da Fatima, ita kuma Tima ake kiranta, da Surayya ana kiranta Suri, sai shine nickname ɗinta, da kuma Khadija ana ce mata Dija. Sai kuma ita Hafsat nickname ɗinta shine Hafsi. Sunan link ɗin nasu Five Star Group. An san su sosai a makarantar saboda tsananin tsokanar su da neman rigima. Idan suka sako yarinya a gaba sai ta ji ta tsani makarantar gaba ɗaya. Kowacce daga cikinsu ubanta wani ne ya isa magana, shi yasa suke abin da suka ga dama. Idan ka gansu kusan shekarun su ɗaya, kansu ɗaya, yanayin surar jikinsu ɗaya. Marasa ƙiba ne kuma ba su da jiki sai dai tsiwar tsiya. Ba wasu masu ƙoƙari ba ne sosai wajen karatu, amma abin da zai baka sha'awa dangane da waɗannan yara shine ba sa kula maza. Hakan ta sa ma duk saurayin da ya kwana ya tashi a makarantar yana shakkar tunkarar kowacce daga cikinsu daga maganar soyayya. Hakanan kuma ba sa aikata wannan muguwar ɗabi'a kangararrun 'yan matan ƙarshen zamani, wato lesbian. Su dai ka bar su da rashin kunya da tsokana, wannan kam shine halin su. Nan suka yi breakfast tare da Sahura, ta saki jikinta ta tamkar ta saba da su. Babu wani raɓe-raɓe, ta zama kamar dama can tare suka fara makarantar. Sahura yarinya ce marar duhun kai, tana da sakin fuska da saurin sabo. Bambanci ɗaya tsakaninta da su shine ita dai bata da tsiwa yanayinta ko kuma rashin kunya. Sannan bata cika shiga sabgar shashanci. Misalin ƙarfe 1:30 na rana, timekeeper ya kaɗa ƙararrawa ƙarshe wacce ta ba su damar komawa gidajen iyayensu. Sahura da Hafsat tare suka dawo gida. Yunwar makaranta ta kamo su, Hafsat da ƙyar take takawa saboda rashin juriyar yunwa. Su Hafsat an lanƙwaso kenan.